Sunana Muhammad Hassan. Shekaruna 25. Ni ɗan Nijar ne kuma ɗan jihar Tilaberi, ɗan Filingué. Wannan karo shine shigata ta biyu. Ƙalubale. Akwai shi kai. Ƙalubalen da na fuskanta a hanyar Libya gaskiya tun daga Agadez zuke Sabha, gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa. Da dare muka taso bayan sallar lishayi. Kuma ko da motar mu muka taho ana ta jiran ɗan kamisho shi zo nan bakin garin Agadez ya ce mana yana nan tafe. Tun daga nan wallahi ko da muka ce mu miƙo kuma duk kwamba ta tuta baro mu. Daga nan kuma muka taso ba makon ba a tare gare mu, wuta muke, wuta muke sai Turayyat. Iko da suka ɗan tsashe mu kaɗan kuma aka ɗan binciki takardu kuma aka gane cewa lalle tun da gaskiya muka fito saboda ba ta hanyar fara da muka fito ba, hukuma ta bakin garin Agadez ta san da hitowar mu. Muka zo nan Turayat kuma misali wajen ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2 ga sanyi. Muka zo kuma ga yunwa, muka zo muka ɗan kwanta kuma lokacin sallah yana asuba, to sai muka tashi kuma muka yi alwala, muka yi sallah, muka yi addu'a, muka zo muka ɗan jiƙe jiƙen mu na gari. Irin haka kawai mun kaɗan ci dai muna ta wasa da dariya. Daga nan da muka taso kuma wuta muke, wuta muke sai wani ɗan gari da ake gidan zinari, amma ni ɗan sunan gama na mance garin gama. Muka zo ne kuma nan muka fuskanci ƙalubale tun da safe muna nan muna jiran a turo mu direban mu kuɗi ya sai mai. Kuma ba a samu aka tura mishi ba tun da safe muna nan mun ka ini da rana ga sanyi. To ƙalubalen da muka fuskanta gaskiya duk ɗan garin nan mai zinari sai da motoci suka taho suka bar mu gabaki ɗaya muka ce muyi kurare. Muka je nan rijiya mai ɗan tal kuma muka ɗan kwana da safe kuma dai muna ta a sahara kuma duk mota uku da muka taso motar mu ba ta da lafiya suka je suka bar mu kuma daga nan taya ta faci. Muka zo nan kuma har girin da aka ce masa Gidim. Tun da safe kuma muna nan sai da maraice muka biyo wurin iko sun kaɗan binciken su da za su yi suka tambaye mu karti muka ba su. To babban ƙalubalen da shine ba zan manta da shi ɓacen da muka yi a sahara gaskiya kullum idan na tuna lokacin zan ji ba daɗi saboda wallahi mun ɓace a sahara saboda hanyar da ya kamata mu bi a wannan saboda gudun da muka mamaye ƙarfin kilo 15 ko a ce kusan kilo 20 ma muna tafiya saboda mun ka ɓace. Kuma babban ƙalubale guda da ban manta sai abincin mu ɓace cikin sahara. Kuma duk ƴan kwamban mu mun koje muna duk kuma abincin da muke tahe namu wallahi ya faɗi. Muna nan zambe iko suka linkayo mu waɗansu masu motoci saboda ba su da rabon a kama su ma ba a kama su mu sai aka iske mu. Direbobin mu suna ta shan shayi sun samu abu aka zo tun da safe aka samu aiki wajen misalin ƙarfe 8 na safe suka kama samu aiki sai wajen na maraice kusan sallar la'asar ba abinci ba ruwa. Daga nan kuma suka ce ba za su sake mu ba sai an ka biya su sai suka aza mana diya na kuɗi. Daga nan abokan mu ma ba duka har da kuɗi ba ma. Muka ɗan tattarbata haka nan muka ɗan samu muka ɗan hahhaɗa haka nan da dai muka samu aka ba su suka ce in dala ta rage ma ba za su sake mu ba. Daga nan muka samu da dare misali wajen ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe 3 muka shigo Gaturo nan. Haka muka kwana da yunwa. To daga nan sai na samu dai muka kira ƴan uwa ina na zo da layuka na muka kiraye su muka ce musu ga mu Gatara. To kuma ƙalubale kuma na gaba da muka fuskanta sosai. A hiddo mu daga Gataran kuma a ce za a kama Imirana. Gaskiya mun sha wahala sosai wallahi. To wallahi alhamdulillah Libya ni ban fuskanci wani ƙalubale ba. Ƙalubale guda ne shine kun san halin Larabawa wani lokaci in kana tare da su kana musu aiki ba ta yiwu a ce rayuwarka ko wani lokaci ka kasance a cikin jin daɗi. Soyayyar da suke nuna mana da dariya suke saboda aikin da muke musu kawai. Kuma akwai waɗanda za su so ka wallahi tsakani da Allah in kai musu aiki za su biya ka, akwai waɗanda kuma ba za su yi, akwai wani kafin ya biya ka zai wulaƙace ka. Duk biɗar da muke Libya alhamdulillah muna taimaka ma ƴan uwanmu da iyayenmu da ƙanne namu da kowa. Babban buri na shine ka gane ko in ga na biɗi kuɗi na sai kare baki hanya hakan ga shago in sa kayan gyaran mashinuka, in sa kayan gyaran mashinuka daga nan in sai kililuwa in koma in dogara ga Allah kuma in dogara da wannan sana'a. Buri na dai sana'a kawai in ga ina gyaran mashinuka, ina sai da kayan mashinuka kuma na sai mashin a ciwon gayo shi na nawa gashi masha Allah. Na wani ina sai wai ba da yan hau ba in na ga mai so in saida in samu riba in mai gyara kayan gyara in na ga tsoho wani in saya kan gari in gyara shine buri na kuma in yi aure. Shawara da zan ba matasa gaskiya duk wanda yake da niyyar da ya zo Libya to na farko abin da zan ce masa ya nemi yardar iyaye. Saboda abin da hanya take so in za ka je wajen nema ka nemi yardar su duka.
Kamar ni da zan nake so yanzu, sai da nemi yarda ma'aifiya na, ita ma ta ce min na zo. Wani ka shirya, ya kamata zaman garka kai ma ka ta koma ka Libya. Nan nemi izinin mahaifina, ba ni izini. Duka da yarda su na fito, kuma duk wani ƙalubale da zan fuskanta da wani abu kuma alhamdulillah ba wani ƙalubale, sai dai kamar wanda na gaya maka a baya da gaskiya. Kuma ka san jarrabawa ce tana kan kowa.
Merci, merci. Merci beaucoup.